إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، جماعة masu kallonmu da bibiyarmu a wannan makaranta mai albarka a ƙarƙashin wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ajinmu na karatun aƙida a matakin farko, wanda muna nan a cikin wannan darasi muna bayani akan abubuwan da suka shafi tushe na aƙida na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda suke gina matsalolin aƙida a kansu. A darasin da ya gabata mun ji tushe na farko, wanda shine imani da miƙa wuya da kuma girmamawa ga nassoshin Alƙur'ani da Sunna. Sannan mun ji asali na biyu, wanda shine tattara dalilai waɗanda suka zo akan mas'ala guda ɗaya kafin yin hukunci akan mas'alar. Sannan mun ji tushe na uku, wanda shine roƙo da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da tabbatar da cewa da shiriya da haske duka suna cikin littafin Allah ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan usul ɗin duka mun ji su kuma mun ji abin da suka ƙunsa, inda muka kawo waɗansu fa'idoji guda uku. Fa'ida ta farko wadda ta ƙunshi tabbatar ma Allah abinda tabbatar da abinda Allah ya tabbatar da kuma tabbatar da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. Haka kore duk abinda Allah ya kore da kuma kore abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kore, sannan kuma da yin shiru da rashin tsoma baki akan abin da Allah bai tabbatar ba, bai kore ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tabbatar ba kuma bai kore ba. Sannan mun ji fa'ida ta biyu wadda ta ƙunshi bayani akan cewa duk wani abu wanda ya zo yana nuni akan cewa akwai cin karo tsakanin hankali da nassi, to ana watsi da wannan abin ne, ba a karɓan shi, domin nassi shine a gaba saɓanin hankali. Sannan mun ji fa'ida ta uku ta ƙarshe wadda ta yi magana akan cewa ba a taɓa samun cin karo tsakanin ingantaccen nassi da kuma lafiyayyen hankali. Idan kaga an samu cin karo, to akwai matsala a ɓangare ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu, ko dai ya zama nassin ba ingantacce ba ne, ko kuma ya zama hankalin ba lafiyayye ba ne. Za mu tashi akan asali na uku daga cikin asali da Ahlus Sunna suke gina aƙidarsu a kai, shine asali na huɗu, wanda shine fahimu nususil kitabi was sunnati sahiha ala fahmi sahabati radiyallahu anhum. Tunda muna ta magana akan cewa ana ɗaukan aƙida daga Ƙur'ani da Sunna, to waye zai fahimtar wa za a ɗauka a ciki? Domin zan iya zuwa in karanta aya ko in karanta hadisi in fahimce ta daban, kai ma ka fahimce ta daban, wancan ma ya fahimta daban. To fahimtar wace ce daidai a cikin waɗannan fahimce-fahimcen da kowa ya ɗauki fahimtar shi? To Ahlus Sunna suna gina wannan asalin, yana tabbatar da cewa Ahlus Sunna suna gina fahimtar littafin Allah da sunnar Manzon Allah Ala fahmi sahabati radiyallahu anhum, akan fahimtar sahabbai. Da haka duk wanda ya zo da fahimtar shi ya ce ni wannan ayar na fahimci kaza, wannan hadisin na fahimci kaza, sai a ce a koma a gani menene abin da sahabbai suka fahimta a wannan ayar. Shin fahimtar ka ta yi daidai da abin da suka fahimta? Fassarar da suka yi ma wannan hadisin ya yi daidai da abin da ka fassara? To idan haka ne sai a ɗauka. Da yawa za ka ga mutane suna kafa hujja da wani abu da suke yi da ayar Alƙur'ani, amma idan ka koma sai ka ga su sahabbai ba haka suka fahimci ayar ba, ba sa kafa hujja da ita akan wannan abin da kai kake kafa hujja da shi, ba fahimtar ku ta sha bamban da tasu. To idan aka ci karo tsakanin fahimtar ka da ta sahabban manzon Allah, in dai kai kana da hankali kana da adalci, kai ma ka san fahimtar su ita ce a gaba, domin a gabansa ake saukar da Alƙur'anin, a gabansu manzon Allah yake yi magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun san akan me yayi magana, sun san akan me aka saukar da ayar. Dan haka ba yadda za a yi kuma wani ya zo ya fi su fahimtar abin da ayar take nufi, ko wani ya zo ya fi su fahimtar abin da hadisin yake nufi, domin yaransu ne ake magana da shi, ake saukar da wahayin da shi, sannan kuma a gabansu ake saukarwa, sannan kuma suna ganin dalili da sababin da yake sa ake saukar da wahayin. Da haka ba wanda zai zo ya fahimci wannan Alƙur'anin ko ya fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin sama da yadda su suka fahimta. Shi yasa in sun fahimci kaza, wani ya zo ya fahimci kaza saɓanin fahimtar su, babu ko shakka kai abin da wani ya zo ya fahimta shine kuskure, abin da su suka fahimta shine daidai, saboda su ne mafiya alkhairin karni, kuma su ne waɗanda Allah ya tsarkake, kamar yadda za mu ji dalili akan wannan a nan gaba. Ala diddi ahlil bid'i wad dalal, saɓanin 'yan bid'a da ɓata, alladhina ta'addadat mawaqifuhum min hadha al-fahmi min ashabihi, wanda suke da mawqifi daban-daban dangane da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗancan su ɗauki su kalli fahimtar sahabbai a matsayin kaza, waɗancan su ɗauki fahimtar sahabbai a matsayi kaza. Amma ahlus sunna suna ɗaukan fahimtar sahabban manzon Allah da Alƙur'ani da sunna ita ce a gaba da komai. Kana ɗauko fahimtar ka da ta malaminka da ta shehinka da ta wane ne, ana zuwa in aka kamanta ta da fahimtar sahabban manzon Allah aka ga ta ci karo, sai a watsar da ita, sai a ɗauki fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatara ba'd ahli al-bid'i kal khawarij war rafida mathalan, sai kaga waɗansu daga cikin 'yan bid'a kaman khawarij, kaman khawarijawa, war rafida da 'yan shi'a, sai kaga ire-irensu ya ta'anuna fi sahabati radiyallahu anhum, su suna sukar ma sahabban ne, su sukar sahabban suke, suna zagin su, suna aibanta su, suna zagin su, balma suna kaiwa ga kafirta wasu daga cikinsu. To ta yaya irin waɗannan ma za a yi magana fahimtar sahabban manzon Allah ta zama hujja a wurinsu? Su ba za su iya ɗaukan fahimtar su ba, domin a wurinsu ma ba mutanen kirki ba ne, a wurinsu ma wasu ba ma musulmin ƙwarai ba ne. Wa bittali la yaltafituna ila fahmihim lin nusus shar'iyya, dan haka kuma sai ka ga ba sa karkata, ba ma sa waiwayar fahimtar sahabbai a wurin nassoshin shari'a, ba ruwansu da wannan. Sai ka ga kenan su za su rinka ɗauka da kansu, su fahimta da kansu, su kuma gina hukunci da kansu. Shi yasa sai ka ga hukunce-hukuncen nasu duka ɓata ne da ɓanna, ya saba makarantarwar musulunci. Sai kaga sun zo suna kafa hujja da ayoyi da hadisai akan abin da suke yi, sai kuma kaga aikin ya ci karo da abin da musulunci yake tabbatarwa. Saboda mi? Saboda fahimtar su ce kawai ga musuluncin, fahimtar su ce da ayoyin, fahimtar su ce da sahabban da hadisan, ba su da waɗansu magabata wanda suke fassara musu wannan ma'anar da suke tafiya a kai. Da haka sun fada cikin wannan kuskuren ne saboda rashin wannan asalin. Amma mu yanzu duk wanda ya zo da aya ya ce ai Allah ya ce kaza, don haka mu a fita ai kaza, a fita ai kaza, sai mu ce kawo mana wani sahabi wanda ya fahimci wannan ayar da wannan ma'anar.
Kawo mana wani cikin magabata wanda ya fahimci irin wannan fahimtar taka, domin ba za ka zo mana da fahimta sabuwa ba wadda dukkan al'ummomin da suka gabata a baya ba su fahimce ta ba, kenan ba a yi aiki da ayar ba, sai kai yanzu ne ka zo da wannan ayar za ka yi aiki da ita. Domin mun san mu Alƙur'ani babu abin da ba a yi aiki da shi ba tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai, da abin da ya zo da shi sun fahimce shi kuma sun yi aiki da shi. Haka duk wata sabuwar fahimta saɓanin fahimtar su, to wannan fahimtar za ta zama kuskure ne matuƙar ta saba ma abin da suka fahimta. Wa mimma yadullu ala hadha al-asli adadun min al-adilla. Daga cikin abin da yake nuni akan wannan asalin cewa ana fahimtar Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban manzon Allah, akwai dalilai masu yawa. Minha, daga cikin dalilan, dalili na farko, qauluhu ta'ala: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan ayar ta gabata a baya. Allah ya ce duk wanda ya saba ma manzo, sannan kuma bayan shari'a ta bayyana a gare shi, sannan wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi wata hanya wadda ba hanyar muminai ba. Idan aka ce muminai a nan, kai tsaye ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma waɗanda suka biyo irin hanyar su. Duk wanda ya bi hanya da ba hanyar muminai ba wurin fahimtar nassi da aiki da nassin da aƙida da komai, to wannan nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya jibintar ma kanshi, wa nuslihi jahannam, mu saka shi a wutar jahannama, wa sa'at masira, ya munana wutar jahannama ta zama ita ce makoma gabawa. Kina a wannan ayar Allah ya nuna mana idan mutum yana so ya fahimci ayoyin Alkur'ani da sunnar manzon Allah, dole sai ya bi sabilul mu'mini, sai ya bi hanyar mumine na ƙwarai wanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalili na biyu, qauluhu ta'ala: fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah madaukakin sarki ya ce fa in amanu, in sun yi imani, bimithli ma amantum bihi, da irin abin da ku kuka yi imani da shi. A wannan ayar da ake magana ana saukar da ita a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin su ne masu imani a wannan lokacin. To idan su ahlul kitabi sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya. Kina ana so ka yi imani da irin abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi imani da shi. Kenan ba za ka zama mai imani ba sai ya zama fahimtar ka da Alƙur'ani, fahimtar ka da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta dace da fahimtar sahabban manzon Allah. Idan ka yi haka faqad ihtadaw, to sun shiryu. Wa in tawallaw, idan kuma suka juya baya suka ce a'a, ba za su yi irin imanin da sahabban manzon Allah suka yi ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to lallai su za su zamanto a cikin saɓani. Da haka wancan zai tafi a can, wancan zai bi can, a rasa hanya ɗaya. Wancan ya ɗauki waccan aya ya ce kaza take nufi, wancan ya ce kaza take nufi, saboda ba su bi hanyar waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suka fahimci irin fahimtar da ta dace ba. In suka bar wannan suka watsar da fahimtar magabata, fa inna ma hum fi shiqaq, za su samu kansu a cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah maɗaukakin sarki zai isar maka, zai kare ka daga sharrin duk wasu masu sharri. Wa huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne kuma mai ilimi dangane da abin da kowa yake faɗa da abin da yake aikatawa. Wannan ayar ta nuna mana komawa zuwa ga fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asali ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya yadda da shi, Allah maɗaukakin sarki ya ɗora al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kai. Dalili na uku, qauluhu ta'ala: wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wannan dalilin yana magana ne akan waɗanda suke ƙin Komawa zuwa ga fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna ganin kamar su ma suna da hankali, suna da wayau, suna da zurfin tunani wanda za su iya fahimtar nassi da shi. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Allah ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Annasu a nan ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku yi imani kamar yadda suka yi imani, ku fahimci addini kamar yadda suka fahimce shi, ku fassara alqur'ani da sunna kamar yadda suka fassara alqur'ani da sunna suka fahimce su a haka. Qalu, in aka faɗa masa haka sai su rinka cewa anu'minu kama amana sufaha, yanzu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ma'ana a wurinsu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne wawaye, suna zagin su da wannan kalmar. Allah ce ala, ku saurara, innahum, lallai su waɗancan waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah suna ce musu wawaye, humus sufaha, su ne wawayen, walakin la ya'lamun, amma ba su san cewa su wawaye ba ne. Ƙarshen wawanci kenan, kai wawa ne amma baka san kai wawa ba ne. Da haka Allah ya ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Me yasa suka zama wawaye? Saboda sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda rashin ɗaukar fahimta irin fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin addini. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Kenan dole ne sai mutum ya bi hanya irin hanyar waɗannan bayin Allah na ƙwarai, irin fahimtar waɗannan bayin Allah na ƙwarai, sannan addinin shi zai zama ingantacce, sannan hankalin shi zai zama mai kyau, sannan tunanin shi zai zama karɓaɓɓe. Dalili na huɗu daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa lallai ba a iya rayuwa sai da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani da sunna. Qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ma rawahu al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu. Faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a cikin hadisin da al-Irbad ibn Sariya ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, ga saɓani nan iri-iri. Wannan ya ce aya kaza kaza take nufi, wannan ya kafa hujja da wancan aya, wannan ya ɗauko wancan hadisin ya fassara shi yanda yake so, ya tafi yadda tafiyar shi akai. Sai manzon Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku kashedi da waɗannan ƙirƙirarrun abubuwan da aka ƙirƙiro, wayannan sababbin fassarar da ake manassi na Alƙur'ani ko sunna, wancan ya ce shi ya fahimci kaza, wancan ya ce ya fahimci kaza. Ina muku kashedi da irin waɗannan ƙirƙirarrun abubuwan. Fa innaha dalala, domin wannan ƙirƙirarrun abubuwan ɓata ne. Faman adraka zalika minkum, duk wanda ya riski wannan daga cikinku, ya samu kanshi a zamanin da abubuwa suka rikice, abubuwa ƙirƙirarru suka yawaita a cikin mutane, kowa yana ƙoƙarin ya fassara Alƙur'ani da ra'ayin shi da fahimtar shi, to wanda ya samu kanshi a cikin wannan zamanin, fa'alaikum bi sunnati, ina horon shi da ya riƙe sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ya kuma riƙe sunnar khalifofina shiryayyu masu shiryarwa. Kenan fahimtar su da abin da suka fahimta na Alƙur'ani da sunna shine abin da ake fahimtar Alƙur'ani da sunna da shi. Da haka ma manzon Allah ya ce addu alaiha bin nawajid, ko riƙe wannan sunnar tawa da sunnar waɗannan khalifofin nawa bin nawajid, da tiraman haƙoranku. Da haka ku yi masu riƙo na gaske, kada ku yi musu riƙo na sakwa-sakwa wanda wani zai iya zuwa ya raba ku da wannan hanyar ta magabata na ƙwarai da fahimtar magabata na ƙwarai a Ƙur'ani da sunna. Da haka wannan shine dalili wanda yake nuna cewa, ko waɗannan su ne dalilai waɗanda suke nuna cewa dole ne sai an yi riƙo da sunna da kuma fahimta ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ma'anar Alƙur'ani da kuma ma'anar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan asalin asali ne wanda ahlus sunna suka gina Aƙidarsu a kai. Idan sun ɗauko aya, suna komawa su ga menene sahabbai suka fahimta a kai. Idan sun ɗauko hadisi, suna komawa su ga menene sahabbai suka fahimta akan ma'anar wannan hadisin kafin su gina wani hukunci ko wata mas'ala a kai. Wannan ita ce shine asali na uku. Na huɗu, sai wata fa'ida wadda take da alaƙa da wannan asalin. Malam ya ce bid'atu i'adatu fahmin nas, wata bid'a sabuwa da ta bayyana a cikin al'umma a wannan zamanin, wadda wai ake kira a zuwan cewa a dawo a sake fahimtar nassoshi na shari'a. Ana waccan fahimtar ta baya a batta ga mutanen da, yanzu kuma a zo a ɗauki Alƙur'anin a karanta shi a yi mai fahimta ta zamani, a ɗauki hadisan a karanta su a yi musu fahimta ta zamani. Waɗancan tafsiran duk sun na da ne, waɗannan sharhohin littattafan na sharhi na hadisai duk na da ne, yanzu a zo da fahimta sabuwa wadda ta dace da zamani. Wannan wata sabuwar bid'a ce, wata sabuwar aƙida ce wadda take bayyana, take yaɗuwa yanzu a cikin mutane. Malai ce min al-afkar al-mukhalifati li hadha al-asl, daga cikin waɗansu tunane-tunane da wasu fahimta wadda ta zo ta saba ma wannan asalin na fahimtar Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wata sabuwar fikira, fikratun khatira, akwai wani tunani ko wata aƙida mai haɗarin gaske, zaharat fi hadha al-asr, wadda ta bayyana a wannan zamanin namu. Wa hiya ma tusamma bi i'adati fahmin nas, ita ce fikirar da ake kira da suna sake fahimtar nassi na shari'a, wai a dawo a sake mai sabuwar fahimta, a aja waccan fahimtar ta da. Wata ani hadhihi alfikratu inda ashabiha, abin da masu wannan fikirar suke nufi, suna nufin annana fi hadha alwaqti lasna bi hajatin li fahmi sahabati radiyallahu anhum, suna nufin wai mu a wannan zamanin ba mu da buƙatar fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waccan fahimta ce tasu. Wa anna hadha alfahma kana li waqtin muayyanin madha wa inqada, cewa wancan fahimtar tasu fahimta ce wadda take ta wani lokaci da wani zamani sananne, kuma zamanin ya riga ya wuce, da haka yanzu ana buƙatar sabon zamani aka shigo. Wa anna alaina an nafhama nususa fahman akhar, suna cewa wai dole ne yanzu mu ma mu zo mu sake fahimtar nassi wani sabon fahimtar daban, saɓanin fahimtar su, tunda yanzu muna cikin zamani, muna zamani sabo, muna ƙarni na 20 ko ƙarni na 21, da haka yanzu akwai buƙatar a ɗauko Alƙur'ani a mai fahimta irin fahimtar da ta dace da wannan ƙarnin, ma'al hayatil mu'asira, wadda za ta dace da wannan rayuwar da muke da ita ta zamaninmu, hayatit taqaddumi wal hadara. Suna cewa yanzu muna rayuwa ce ta ci gaba da wayewa, da haka sai a zo a fassara Alƙur'ani, a zo a fassara hadisi fassara wadda ta dace da wayewar zamani. Wa ashabu hadhihi fikra, masu irin wannan tunanin da irin wannan ra'ayin da wannan aƙidar, yutlaqu alaihim asma'un mukhtalifa, ana kiransu da sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen da ake kiransu mithlu asraniyun, ana kiransu da suna al-asraniyun, ko kuma hadathiyun, ko kuma liberaliyun. Duka wannan sunayensu ne, su ne suke da wannan aƙidar, su ne asraniyun, su ne hadathiyun, su ne liberaliyun, waɗanda suke da wannan fahimtar cewa a aje wancan tafsiran na Alƙur'ani, wannan na da ne, a aje waɗannan littattafan sharhin hadisan da aka yi, wannan na da ne, ba su dace da wannan zamanin ba. Yanzu a ɗauko su a kalli zamani, a kalli wayewa da ci gaba na zamani, a fassara waɗannan nasoshin da su. Wannan ita ce aƙidar da suke da ita. Wannan aƙida ce mummuna, fikira ce mai haɗari ga addini, wadda za ta iya kaiwa zuwa ga rushewar addinin gaba ɗaya. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai Akan wannan fikirar a darasi mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu ji irin haɗarin da fikirar take ɗauke da ita da kuma yadda take rushe tushe na musulunci. Duk wanda ya fara ɗauko wannan aƙida da wannan fikirar, to hanya ce ta rushe addinin musulunci gaba ɗaya da tarwatsa duk wani asali na addini wanda addinin ya gina a kai. Da haka za mu ji abin da wannan fikirar take ɗauke da shi na haɗari da kuma dalili a kai a darasi mai zuwa insha Allahu ta'ala, kafin mu tsallaka zuwa ga asali na biyar daga cikin asali na Ahlus Sunna wal Jama'a. Da haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.